Kana so ka ce kai da iya ta siyasa za ka yi?
A to, ai dama na gaya maka na ce ba na waƙar nanaye. Ba na waƙar soyayya, ko da yake duk salon ɗaya ne. Amma waƙar siyasa kan a nan na ƙware, a nan na iya.
In dai ta siyasa ce aka zo, alhamdulillah, za a yi ta.
Yau.
Ko babu kiɗa.
Yauwa.
To yanzu waƙoƙin da kai ka ce suna da yawa, yanzu ko guda ɗaya ba za ka ɗan rera mana ko amshin ta ba ne a cikin waƙoƙin da kai na siyasa?
Eh, zan iya.
To muna jiran ka.
Amma ka san kuma waƙoƙin duk wasu ne wa mutane. Haka zan yi kawai?
Eh, ai za ka iya yin guda ɗaya, iya amshi kawai, masu kallon ka za su so su ji.
Ba ƙarya ba ne, Ganduje gandun aiki. Kowa ya zo Kano ya san aikin an ɗora. Ƙyale 'yan hassada, ga mai rabo a taki ce zalla.
Masha, wannan shine inda kiɗa waƙa, amma babu kiɗan waƙa.
Yawa, to wannan shi ne.
Dama in dai ƙwararre ƙwararre ne, ya ta amsa sunansa ƙwararre, ko a ɓangaren fim ko a ɓangaren waƙa. In kai mawaƙi ne, inda kiɗa kai waƙa, ka yi ta live duniya ta ji, ko ba haka ba?
Wannan shi ne.
To yanzu baka da wani saƙo da zaka tura ga wasu masoyanka?
Eh, saƙon da zan tura da masoya na, da Allah ku dinga mana fatan alheri. Halin da muke a Daɗin Kowa ba halin mu ba ne, character ce wacce aka ce mu yi kuma muke yi daidai gwargwado don mu kare role ɗin da aka samu. A saboda haka da Allah a yi mana uzuri sosai, ba halin mu ba ne, wannan drama ne. Kamar yadda kuma ake gani na a mai kuɗi, ni ba mai kuɗi ba ne. Ni mai rufin asiri ne, dan kar wani ya ce ni mai kuɗi ne ya biyo dare. Yawwa, ni ba mai kuɗi ba ne, mai rufin asiri ne, dan mashin ɗina nake hawa. Yawwa, ko mota ba ni da shi.
Alhaji, ka ba mu dariya sosai.
Yawwa, wannan shi ne bayani.
To yanzu misali aka ce fim akwai girman kai, akwai hasada, akwai mugunta, ya abin yake? Wani yana jin haushin wannan, wancan yana jin haushin wannan, ya abin yake? Shin gaskiyan haka abin yake ko ka shaci faɗi ne na mutane?
Eh, a cikin mutane ma akwai 'yan hassada waɗanda suke fans ne. Wani idan ya ga actor ma sai ga ya cukule, saboda yadda zai ga jama'a suna rububinsa. Sai ga mutum ya ɓata rai. To irin waɗannan su ne suke zuwa su ce 'yan fim ɗin nan 'yan girman kai ne.
Gaskiya ne.
Yana baƙin ciki da ɗaukakar da Allah ya yi maka, yana nukufarci. Za ga wani kuma yi ganka zai taso yana murna, yana farin ciki. To amma mutane ku gane, shi ko wannan actor shi ma mutum ne. Akwai lokacin da ba mamaki an ɓata masa rai, kai masa magana, ya maka magana ba daidai ba.
Ana haka.
Kaga sai ka tafi kana cewa ai wane wannan ɗan fim ɗin ɗan girman kai ne, kaza da kaza kaza da kaza da kaza.
Gaskiya ne.
To ba haka ba ne, wallahi ban taɓa raina kowa ba. Amma yadda na fuskanci fans ɗin mu ma da suke mana fans, za ga wani fans ɗinka ne yana so ya maka magana, sai ɓata rai, yana so ka yi maka magana fa. Yana ganin kar ya zo ka wulaƙanta shi.
Eh, shi wai kafin kai masa bari ya riga haka, haka ne dama.
Yawwa, eh, abin da yake faruwa.
Ana haka dama.
Yawwa.
Ya fuskanci ce wannan ɗan fim ina yin sa, amma bari ka ga ina mai magana zai mun girman kai, amma kafin ya mun bari ni in riga shi.
Ba wanda ake ɗora wa girman kai a duniya irin ɗan fim.
Gaskiya ne.
Ba wai Najeriya ba kaɗai, har ƙasar waje, amma ya fi watsa nan arewacin Najeriya. Kai ɗan fim ne an san ka, to mutum kawai zai kalle ka ne wai kai mai girman kai ne.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne.
Ko ba ka da shi.
Wa kawai mu'amala ce, mutum baka zauna da shi ba ka fuskanci yadda ka yake, suka mai mummunar fahimta.
Yawwa, to shine bayani.
Kana so ka ce dai yanzu in ka haɗu da fans ɗinka a hanya kana tsaya, suka ce dan Allah muna so Alhaji za mu yi hoto, kana tsayawa ma ku yi hotunan ku?
Na tashi daga bacci ma ko brush ban yi ba, na fito ƙofar gida, wani ya tsaya a mashin ya zaro waya. Dole ba yadda na yi, ba brush ba wanke ido. Haka muka yi hoton. Ya gani? Saboda in na ce ba zan ba matsala ne, sai zai ce mai Alhaji Buba na mai girman.
Girman kai, eh.
To ka gani ko?
Wani ma an ya ga ba idan ka dama har zagi zai dora a kai.
Ka gane ki.
Wallahi haka ne, ka san mutane dama kowa da yadda yake fuskanta abin. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu wani saƙo zaka tura ga masoyanka Nijar, Ethiopia, London, America, China, Saudiya da ƙasa ta mu duk duniya baki ɗaya?
Eh, gaskiya ne. Duk ƙasashen da suke kallon mu a script, ina wa kowa fatan alheri. Kuma insha Allah, musamman mutanen Nijar da na Saudi Arabia da na China, ina samun saƙonni daga Dubai. Fans ina muna da su ta social media. In Allah da wata rana wannan ƙasashen da na lissafa, Dubai, Saudi Arabia, zan zo da kaina mu gaisa da jama'a. Ba wai ma sai an gayyace ni wani biki ba, kawai dai su gani haram ga wani rediyo, ba dai Arewa TV ba. Arewa Rediyo.
Arewa Radio kenan.
Akwai waƙa ta wacce nake cewa gyatuma ta taka rawar duma, gashi nan ‘'ya'yanta suna gani, gyatuma gyatumtum. Akwai kuma labari labari labarin kurkuku zan muku da Ni na zauna kurkuku da abun mamaki na gani. To wa'innan waƙoƙin ana sa su a wannan gidan rediyo.
Ita wannan waƙar ta kurkuku, me ya ja ra'ayinka ka yi ta?
Eh, lokacin na ɗan samu matsala ne a Bauchi da gwamnati suka tsare ni. Yawwa, to shine bayan na fito.
Kana fitowa sai ga albishirin waƙa.
Ana sa ta gidan rediyon Arewa sosai da sosai. In ka ji ta zaka ji kalaman da na yi.
Labarin kurkuku.
Labarin kurkuku.
Ka ce kana fitowa basirar waƙa. Kana fitowa basirar waƙa ta zo.
Ƙwarai da gaske.
Laifi kai kenan ko Alhaji?
Ƙwarai da gaske.
Wata waƙa ka saki ba ta fita a daidai ba ne aka samu matsala kenan.
Ka ji abin da ya faru. Waƙa ce wacce aka samu kuskure, aka ce mun yi cin mutunci, an yi waye waye, yan ziga suka haɗu, wa'annan in ba taɓa su aka yi ba, ba za su gane kuransu ba. Ba su san wannan baya ladabtar da mawaƙi ba. Za ka iya Mawaƙi kurkuku, idan ya fito kuma zo shiryo maka wata tsayar.
Ina. Wallahi haka ne.
Da wannan shi ne.
Gaskiya ne wannan. To Alhaji, mun gode sosai.
Masha Allah.
Mun gode, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Yanzu a ƙara gaya masu kallon naka sunanka.
Sunana Muhammadu Awwalu, amma an fi sani na da Awwalu City, kuma shahararren mai kuɗin nan na garin Daɗin Kowa wanda ake gabatarwa a tashar Arewa 20. Ma'a ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV a daidai wannan lokaci kamar yadda ni ma nake kallonta. Ina kira ga masoyana da suke faɗin duniya a ci gaba da kallon wannan TV domin nishaɗantuwa da abin da wannan TV zai kawo muku a har kullum. Ni ne naku Muhammadu Awwalu da aka fi sani da Alhaji Buba mai kuɗin Daɗin Kowa. Na gode.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Yanzu dan baba, idan mutum yana sha'awar son ya shiga harkar fim, wannan mataki ya kamata ya bi?
To, ita dai shiga harkar fim ya danganta, ai hanyoyi ne suke da dama. Wani zaka gani ɗan uwansa ne yake yin harkar, zai iya jan shi a jiki, wani kuma da kuɗinsa ya zo.
Gaskiya ne.
Wani kuma Allah ne zai haɗa jininka da shi wanda ya kasance shi sana'ar tashi harkar fim ɗin ne, zai ja ka kuma sannan ya haɗa ka da masu yi. To hanyar shiga fim dai na farko dai abin da ya kamata, tunda yanzu nan gashi nan zamani komai ya riga ya buɗe, ba kamar da da ake abu a rufe ba. Yanzu an san ofis ɗinsu da komai da komai. Kamata idan mutum yana son shiga harkar fim, kamata ya je ofis ɗinsu ya same su, ya yi rijista da su, su tantance shi. Sannan kuma kaga ya fi sauƙin shiga ma, a baka ID card, kana da form, kana da file, kana da komai, ka zama cikakken ɗan ƙungiya.
To yanzu yayin kai da ka shiga harkar fim, ya kai da mutanen gida, shin sun baka haɗin kai sosai yayin da ka ce za ka fara wannan harkar fim, ko a'a a lokacin da ka je an nuna ba a so, sai daga baya aka yadda ka fara?
Eh to, da yake ka san lokacin da muka fara harkar fim kusan ai tare muka fara da kai.
Gaskiya ne.
To daga wannan lokaci ba duka jama'a ne wai suka waye da tafiya shiga harkar fim ɗin ba. Wasu ma ba su ma san fim ɗin ba wai sana'a ne ko kuma menene ba. Sakamakon yanzu da ka gan ka lura mutane duk sun waye, sun san cewa mutane sana'a, harkar fim sana'a ce ake yi. Sakamakon da zaka ga ba a waye ba gaskiya dai, duk da haka dai wasu a ɓangaren yan uwana wasu suna so, wasu kuma ba sa so. A haka dai kuma yanzu dai Allah ya kawo mu lokaci ne ma wanda a gidanku ma tsatson ma ake alfahari da kai.
Gaskiya ne. To yanzu misali a harkar fim, bacin acting akwai wani abu da kake, ka san akwai mai make-up, sound, kamara, costume, waye dai ga su nan rututu. Wai a cikin wayannan abubuwan akwai wani abu da kake ko a'a kai iya acting kawai kake yi?
Gaskiya ni iya acting kawai nake yi.
A cikin shirin Daɗin Kowa, masu kallon ka za su so ka wayan musu da kai.
Inda kake cewa shege baban nan, ka san kallon abun ake gaske ne, wani zai ce la ya zagi wannan ɗin shi. To shin ka wayarwa da masu kallon ka hankalin cewa fa abun fa wasa ne, ba gaske ba ne ba.
Ah, daman wasa ne mana. Idan gaske ne, ya za a ɗa ya zagi mahaifinsa? Kuma mutane ne ba su yi understanding ba. Wai ai ba wai zagi ne wanda na yi shi waya cikin zuciya na ba. Kowa ya san abu ne just of raha, ba wai kuma na yi shi kamar kalma ce ta gayu. Zaka ji an ce, "A shegewa ne ya sai kayan sawa, a shegewa ne yanzu aiki kaza yake, a shegewa ne ya sai mota," kamar haka ne. Duba da yanda idan ka ga character ɗin nawa, ni ɗan gaye ne, ina son harkar gayu, sannan kuma babana baya sakan mun kuɗi da waye. To shine wannan kalmar na yi amfani da ita da na zo na gani, tunda ni abu yayi wanda ya burge ni. Ga mamana yana tare da ita, kuma sannan ya je yana soyayya da wata. Shine da ko a cikin gayu zaka gani idan abu ya burge ka, kamar yadda na gaya ma ɗin, a shegewa ne, shegewa ne. Na ce shege baba.
Ka ce ka riƙe kalmar ma kenan. Ka riƙe kalmar kenan. To yanzu misali a harkar fim, ka san to gashi mun ɗauko hira gadan-gadan, gashi lokaci ya cin mana. To yanzu ɗan baba, wani saƙo za ka tura ga masoyanka Ethiopia, London, America, Chadi, Bayelsa, kai duk duniya ma baki ɗaya?
Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma sannan ina yin ku 100%.
Eh, to mun gode sosai da kai. Wani sako za ka, wani farin ciki ma ka ji da tashar DZ Hausa TV suka zo suna interview da kai?
To gaskiya farin cikin da na ji ba zai misaltu ba, saboda duba da zaka gani shi interview irin wannan ba komai ne yake janyowa ba. Ƙauna ce take sawa.
Gaskiya ne.
Saboda idan ba a yin kama ba za a gayyace ka ba a zo a tattauna da kai. Na gode sosai, Allah ya bar zaman tare.
To sai masu kallon ka ƙara gaya musu sunanka.
Sunana Karibullah Abdulsalam, ku kasance da DZ Hausa TV. Kada ku manta, Ku danna subscribe.
Farin cikin al'umma ba. Mun gode sosai da kallon nan ma ɗan taɓa kenan.
Ya ku doka mata tambarin minista cika malami.
Minista cika malami.
Zaki da mijin maza ka taso ka wuce gaba.
Uba ne gaba da
Eh, minista cika malami, uban duka marar uba.
Minista cika malami.
A manyan Najeriya da sunanka yana gaba.
Uba ne gaba da uba.
Ka taimaki al'umma, ka musu kyawun dashe.
Minista cika malami.
Ashe dama gurjiya sunanta kawai fashe.
Uba